Da irin ƙaddararsa a rayuwa. Ƙaddarar kenan da ta samu Abubakar Sani, yaro ɗan shekara 8, wanda har ta kai shi ga ya rasa ƙafafuwansa guda biyu. Wannan da ma wasu rahotannin za ku gani a cikin shirin Gani Ya Kori Ji na wannan makon, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da yake kawo muku daɗaɗɗen rahotanni domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Wata sa'ar ma labarurruka ne na abin tausayi. Rahotonmu na farko a shirin Gani Ya Kori Ji a wannan mako zai duba ne akan yadda mai martaba Sarkin Daura Faruk Umar ya yi naɗa sarautu a masarautarsa. Inda daga cikin wanda aka naɗa ɗin an naɗa sarautar adon garin ƙasar Hausa. Wanda kuma ya samu wannan naɗin shine Nasir Bala Aminu Ja'oji. Inda aka yi naɗi cikin taruwar al'umma, farin ciki, kiɗe-kiɗe da raye-raye da hawa doki. Al'umma daban-daban daga ko'ina a faɗin ƙasar nan da ma ƙasashen ƙetare sun samu halartar wannan bikin naɗin sarauta. Wakilinmu Hussaini Suleiman ya kasance a gurin, ga kuma yadda ya haɗa mana rahoton naɗin sarauta. Hussaini, bismillah.
Bikin naɗin sabon adon garin ƙasar Hausa Nasir Bala Aminu Ja'oji taro ne na musamman da ya haɗa da mutane daga sassa daban-daban saboda gudunmawarsa ta hidimtawa al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Bayan gudanar da naɗin, Mai Martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar ya ba shi sanda, inda ya hori adon garin ƙasar Hausa da ya ci gaba da bayar da gudunmawarsa wajen ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya.
Duk mai son ci gaban Najeriya, duk mai son ɗaukaka tarayyar Najeriya, duk mai son mutuncin Najeriya, duk mai son tattalin arzikin Najeriya, ya taimaka shugabanninmu na yanzu wanda za su Allah zai ba su ikon ciyar Najeriya gaba. Shi ne namu, tun shi za mu ba sarautar mu, kuma ba mu buƙatar komai a ransa illa ya taimaki shugabanci na Najeriya ta ci gaba.
Mataimakin shugaban Majalisar Dattijai Sanata Barau Jibrin da sauran muhimman mutane sun yaba da ƙoƙarin masarautar Daura wajen zaƙulo ɗaiɗaikun mutane da suke ba da gudunmawarsu kuma ake karrama su.
Allah mai sarki, wannan tsari tsari ne mai kyau, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda Bature na cewa "To whom much is given, much is required." Duk wanda ka karrama, duk wanda ka karrama shi ka da shi, wato hanya ce ta zaburar da shi domin ya ninka abin da yake na alheri ga al'umma.
Wannan mukami da aka wa Ja'oji ya cancanta domin yana taimakawa wurin rayuwar matasa da mata, kuma muna sa rai waɗansu ma masarautun za su ba shi irin wannan title ɗin.
Ya ba shi ne irin saboda gudunmuwa da yake ba al'umma, so muna fata wannan zai sa ya lullunka abin da yake yi.
Ja'oji ma Nasiru Bala Ja'oji mutum ne managarci, kuma ya cancanta domin yadda yake ɗawainiya da al'umma da kuma taimako da yake yi.
To wannan mukami wato mun yi farin ciki da shi saboda Ja'oji mutum ne na jama'a, kuma duk abubuwan da shi sarki ya yi, ya yi su akan ƙa'ida.
Mutum ne mai ma'amala, mutumin kirki, shi yasa duk muka taso muka to don mu taya murna a matsayin sarkin adon ƙasar Hausa.
Wannan sarautar da Sarkin Daura ya masa, haƙiƙa ya taimaka, ya taimaka wa samari, ba a faɗin Daura ba, ba Daura kawai ba. Dama shi Nasiru ɗan Kano ne. To tabbas Daura ma za ta ci gaba saboda dalilin nasu.
Ba shakka Muhammad Nasir Ja'oji ya cancanta kuma ya dace, kuma duk abin da aka yi masa ba abin da za mu ƙara cewa Allah da sai dai mu gode masa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina tabbatarwa da Sarkin Daura cewa ya ba ɗan halak, ya ba wanda ya san me yake yi, ya ba mai kyauta.
Saboda irin ƙoƙarinsa da yake yi na siyasa, da yadda yake tallafa wa jama'a, ina gaya maka ba taron local government kaɗai ba, Kano ga baki ɗayanta, ai kaga wannan taron da kake gani, ai ya wuce a ce na local government ne.
Mun san cewa shi wannan mutum, mutum ne mai addini, mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai taimakon jama'a.
Ba shi sarauta To wani abu ne wanda za mu ce shi kansa mai martaba sarki ya san waɗanda yake zaɓowa ya ɗaga su ya ba su sarauta. Don haka muna godiya da masarautar Daura.
An gudanar da liyafar cin abinci da kuma ƙwarya-ƙwaryar hawan dawakai wanda adon garin ƙasar Hausa ya gudanar, inda ya bi wasu muhimman hanyoyi don karɓar gaisuwa ga masu yi masa fatan alheri.
Masu kallo, rahotonmu na gaba zai mana duba ne akan yadda ɗan uwa abokin aiki Hassan Rabiu Bello ya kai ziyara ƙasar Sin, inda ya mana bayani a yadda yare ke ƙulla alaƙa tsakanin al'ummomi, ƙungiyoyi har ma da ƙasashe daban-daban. Da akwai wata makaranta ta musamman a ƙasar Sin ɗin wanda ake koya harsunan garin Sin. Hassan, ya al'amarin yake gare ka?
Yare ko kuma harshe abu ne mai matuƙar muhimmanci da ake amfani da shi wajen aikewa da saƙonni daban-daban. Harshe na taka muhimmiyar rawa wajen mu'amalar rayuwa da ta shafi kasuwanci da tattalin arziki da shugabanci da ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa a lokuta mabambanta.
Warm up, 热身 warm up, 热身。Look here is first one, 鱼鱼 what means 鱼？ Fish 鱼 and second, 咖啡 three, 考试 exam 考试 four, 衣服 and five, 打球 and ball game and 休息 okay, five here and tooth.
Wannan wata cibiya ce da ke birnin Yiwu na ƙasar China, wato ƙasar Sin, inda 'yan ƙasashe daban-daban ke taruwa a kowane yini bayan kammala harkokinsu na yau da kullum domin koyon yaren Sinanci a wannan cibiya.
鱼鱼咖啡咖啡考试考试衣服
鱼咖啡考试衣服
衣服打球打球
Yes.
休息。
下一个。哎，you can.
Babban manufar samar da wannan cibiya dai shi ne ba da dama ga mazauna ƙasar da su koyi yaren domin sauƙaƙa alaƙar da ke tsakaninsu da 'yan ƙasar. Hakan na taimakawa matuƙa wajen ƙara ƙulla alaƙar kasuwanci da aka san ƙasar da shi. Hakan kuma na taimakawa sosai wajen ganin an samar da zaman lafiya da fahimtar juna da kuma ƙara sauƙaƙa alaƙar da ke tsakanin mazauna ƙasar, kai har ma da ƙasashen da suka fito, ta yadda hakan ke ba da dama wajen ganin an fahimci juna ta hanyar yaren da ake magana da shi. Wannan kuma na sauƙaƙawa matuƙa wajen ganin an samar da harkokin kasuwanci mai sauƙi, ta yadda ake ƙulla kasuwanci tsakanin waɗannan al'umma da suke zaune a wannan ƙasa da ma 'yan ƙasar a kodayaushe kuma cikin sauƙi.
You do now? Not forget. Together read. Yes, three times. 鱼鱼鱼，咖啡咖啡咖啡，考试考试考试。
嗯，那你准备了什么呢？做什么呢？我准备就。
A wannan cibiya ta koyar da yaren Sinanci akwai 'yan ƙasashe daban-daban da ke zuwa yaren Sinancin da suka haɗa da ƙasashen Larabawa da Indiyawa da al'ummar ƙasar Pakistan da Yemen, kai har ma da wasu daga cikin 'yan Afirka. Wani babban abin ƙayatarwa kuma shi ne iyaye na tahowa tare da yaransu ƙanana domin su ma su koyi yaren tun a shekarun yarinta. Shin ko yaushe mu ma a Najeriya za a fara samar da irin waɗannan cibiyoyi domin waɗanda ba sa fahimtar yarurrukanmu su fahimce su kamar yadda ya dace?
Masu kallo, kun dai ga yadda ta kasance a ƙasar Sin, inda gashi na Hassan ma har ya koyo yaren ƙasar Sin. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, kafin shirin Gani Ya Kori Ji ya ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙo a taƙaice.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a tirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Masu kallo, sai rahotonmu na gaba inda za mu duba a kan fasaha. Akwai wasu mutane da za ka gani daban-daban, Allah ya yi su da wata irin fasaha ta musamman. Za ka ga wasu ma yara ne sun iya ƙere-ƙere, in suka yi wani abin sai ka dinga mamaki, to Allah ne ya ba su irin wannan fasaha wanda kuma za a amfana da ita a al'ummance, a ƙasa, kuma in ce a duniya gabaki ɗaya, musamman in an tallafa musu. A wannan rahoto namu za mu duba kan yadda Khalifa Aminu Allah ya bashi fasahar ƙere-ƙere. A yayin da Khalifa yaro ne mai ƙoƙarin shiga jami'a, amma yakan ƙera abubuwa na ban mamaki wanda za su taimaka, musamman ma duba da yadda ya ƙera wannan abu da zai taimaka wa masu buƙata ta musamman kuma masu larurar gani, inda zai taimake su su je gurin da za su je ba tare da ɗan jagora ba. Wakilinmu Aminu Umar ya ziyarci wannan yaro, ga kuma irin tattaunawar tasu.
Haifaffen unguwar Sharaɗa, Khalifa Aminu matashi ne mai azama da jajircewa da hangen nesa. Matashin wanda bai daɗe da kammala makarantar sakandare ba, a yanzu haka kuma yana shirin shiga jami'a don karanta fannin injiniyanci na zamani da ake kira mechatronic engineering. Khalifa ya kasance da burin ɗorawa fiye da haka.
Ina da niyyar zama ɗaya daga cikin irin fitattun mutanen nan na duniya irin su Elon Musk, Mark Zuckerberg, Bill Gates, yadda su ma yadda suke amfani da fasaha suke ƙirƙiro wasu abubuwa. So ni ma ina son in zama ɗaya daga cikin wannan don in dinga samar da wasu abubuwan na fasaha da za su taimaki al'umma, da za su kawo musu sauƙi.
Ya kasance mai sha'awar magance matsalolin yau da kullum, wanda kuma a lokacin da yake karɓar horo a makafin Dala da ke cikin birnin Kano, ya lura da yadda masu larurar gani ke fama. Domin samar musu da sauƙi, Khalifa ya ƙirƙiro wani tabarau da ka iya gano cikas a kan hanya, inda kuma ke faɗakar da mai amfani da shi ta hanyar fitar da.
Ya ƙirƙiro tabarau ɗin ne don tallafa musu ta yadda za su iya tafiya ba tare da ɗan jagora ba.
Na gilas. Akwai na gilas da aka je aka gwada wa wani mai larurar ido a cikin gari. Mun ɗauke shi a daga ɗaki, an sa mai shi device ɗin, na'urar kenan. Tun daga ɗaki ya fito da shi har zuwa ya tsallaka titi da shi wannan na'urar. So shi wannan an yi testing muka. Eh to, gaskiya tun da na yi shi dai an jinjina mun sosai, don ƙungiyar makafin ma ta ƙasa ta jinjina min bisa yadda na yi ƙoƙari na ƙirƙirar musu shi wannan na'urar wanda zai sauƙaƙa musu. So kusan dai su ne suka ƙoƙarin su ga an yi abun ana samar da shi. So amma dai ba wani irin ƙungiya ko gwamnati ko wani kamfani da suka nuna goyon bayan a zo a yi a fara shi wannan abun.
Har ila yau, cikin lura da yanayin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, Khalifa ya ƙera na'urar gano ma'adinai da ke da ikon gano ƙarfe da kuma albarkatun ƙasa. Bugu da ƙari, fasahar ta Khalifa ba ta tsaya a nan ba, duba da ƙalubalen da manoma ke fuskanta, ya samar da wata na'urar gano danshi da ka iya sauƙaƙa yanayin ban ruwa a gonaki.
Na ban ruwa ɗin nan. Shi ni na gwada da kaina, na yi amfani ne da ƙasa da yashi haka na zuba a roba. Idan na soka sensor ɗin inda ƙasa take busasshiya, da kanshi zai kunna kanshi ya fara zuba ruwa a wajen. So idan ya jiƙa wajen sai ya kashe kanshi.
Wannan ƙoƙari ya ja hankalin ƙungiyar Kano Patriotic Front, wata ƙungiyar ci gaban al'umma da a yanzu ke tallafa masa. Sun ɗauki Khalifa a matsayin zakaran gwajin dafi a tsakanin matasa a Kano, wanda fasaharsa za ta iya haifar da canji.
Daidai kamar wannan alƙalamin aka ce yaro ya ƙirƙira, a kirawo shi, a ja shi a jika, a bashi, a nuna mishi ƙauna, a nuna mishi goyon baya, a ce yaya aka kai wannan abun, da dabara da hikima da wayo da basira, sai kaga cewar an samu abubuwan da za a yi da yawa. To idan aka same su kuma, abu na gaba shine a zagaya da su gurin masu masana'antu waɗanda suka zama na cewa sun yi fice a wajen harkar ƙere-ƙere da sarrafe-sarrafe, tunda yanzu kusan duk rayuwar ta koma harkar kimiyya. In aka je gurin su aka ce to ga wane muna da shi, za su iya ɗaukar nauyin shi ya zo ya nuna musu irin abubuwan da suka yi, daga nan kuma a yayata shi har duniya ta gani, wata ran ta neme shi.
A yanzu yana shirye-shiryen mataki na gaba a rayuwarsa da yake shirin kasancewa ɗalibin jami'a. Burin Khalifa shine ya inganta abubuwan da ya ƙirƙira, kuma a bisani ya gina cibiyar fasaha da matasa masu basira za su iya samun horo. Yanzu haka ya samarwa kansa dama. Duk da cewa har yanzu aikinsa bai samu karɓuwa daga kowace hukumar gwamnati ba, yana ci gaba da bunƙasa fasaharsa daki-daki.
Masu kallo, kun dai ga irin fasahar da Khalifa yake da ita da kuma irin abubuwan da ya yi. Da fatan gwamnati da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu za su taimaka a tallafi Khalifa da irin wannan fasaha tashi, domin za ta amfani ta ɓangare daban-daban kamar yadda kuka ga irin fasahar da yake da shi. Khalifa, muna yi maka fatan alheri daga nan tashar NTA. Waye yaro Abubakar Sani, me kuma ya gamu da shi har ya sami wannan larura? Idan ba ku manta ba, a baya an kawo muku rahoton yadda yaron ya gamu da wata ƙaddara za a ce, tunda mahaifinsa ne garin horar da shi ya ɗaure shi, ɗaurin har ya kai ga ya rasa ƙafafuwansa guda biyu. Abubakar Sani dai ɗan shekara 8 ne, ya gamu da wannan ibtila'i wanda ta kai da sai da aka yanke duka ƙafafuwan guda biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gwamnatin jihar Kaduna tana taimakawa, tunda ita ta ɗauki ɗawainiyarsa har aka samu aka yanke mishi ƙafar, har kuma yanzu tana da niyyar ta yi mishi wasu ƙafafuwan. Da fatan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa a samu a yi wa Khalifa wannan ƙafafuwa.
An yi zan to maka da aurenka. Aurenka ka ce aure da menene?
Ɗan shekaru 8 da haihuwa, Abubakar Sani, wanda ya rasa dukkan ƙafafunsa sakamakon azabtarwa daga mahaifinsa, yanzu zai zauna ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa. Sai dai kuma Abubakar Sani zai ci gaba da rayuwa cikin mawuyacin hali, sannan mafarkinsa na zama cikakken mai amfanar ƙasarsa ya gamu da cikas. Duk da wannan matsalar dai, Abubakar bai yi ƙasa a gwiwa ba da wannan ƙaddara ta afka masa a ƙananan shekaru. Yanzu haka yana ƙoƙarin daidaita rayuwarsa kamar yadda ya samu kansa.
Nan kuma muna son kuma gwamnati ta ƙara tallafa ma yaran nan, wanda mu za mu samu ƙarfin mu san cewa muna da gwamnati a gari.
Amma ina so ya yi karatu, ina son kuma ya je makaranta.
Kwamishiniyar harkokin jin ƙai da cigaban al'umma Rabi Salisu ta tabbatar da cewa gwamnan jihar Kaduna ya nuna matuƙar damuwa ga wannan al'amari, sannan ya tsaya tsayin daka don ganin an yi adalci ga wannan yaro Abubakar.
An sallame shi a asibiti, yana kan jin sauƙi. Kuma bayan ya warware gaba ɗaya, ƙafan ta warke, za a sa mishi ƙafa wanda muke ce ma ƙafan katako, amma artificial leg ne, ba wai katako ba ne, ƙafa ne sosai wanda aka yi da zai iya tafiya. Saboda tambayan da ya mana da mahaifiyan shi ran da ya zo nan ya kawo min ziyara, ya ce yaushe zan fara tafiya, yaushe za a dawo min da ƙafa. Wannan tambaya ta sa mana kuka daga ni har mahaifiya, saboda ƙafa ba za ta dawo ba, amma za mu yi ƙoƙari mu sa mishi wata ƙafa da zai iya wasa, ya yi ƙwallo, ya tafiya da ita. Yana girma kuma ana canza ƙafa. Gwamnati ta ɗauki alwashin yin wannan domin samar mishi da lafiyan ƙwaƙwalwan shi. Ya daɗe a cikin wahala da gallazawa da azabtarwa na wannan mahaifi nashi.
Yanzu dai mahaifin Abubakar, wato Sani Saminaka, na tsare a gidan gyaran hali a nan Kaduna. Sai dai kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira ga hukumomi da su tabbatar an yi ma wannan yaro da mahaifinsa ya nakasa shi bisa zargin ɗaukar biskit ɗin da bai wuce ₦50 ba adalci ba tare da ɓata lokaci ba.
Masu kallo, duba da irin wannan ƙaddara da ta sami yaro Abubakar Sani bai sa ya karaya ba, har yanzu yana da zillin ya kai ga burinsa, wato yi karatu ya kuma kai ga inda yake so ya kai a rayuwa. Da fatan Allah ya bada sa'a, musamman ma gwamnatin jihar Kaduna inda suke ƙoƙarin ganin sun tallafa sun mushi ƙafa inda za a dinga yi mataki-mataki har ya kai. Allah Ubangiji ya ba su ikon cika wannan alƙawari da suka ɗauka. Abubakar Sani, Allah ya baka ikon ɗaukan wannan ƙaddarar da ta same ka. Masu kallo, da wannan rahoto na al'ajabi da tausayi muka ƙarƙare shirin Gani Ya Kori Ji a wannan mako. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Gani Ya Kori Ji ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance da tashar NTA Hausa a kowane lokaci.